أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah Ubangiji ya iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin jalabi na samun manyan kuɗaɗe a cikin amincewa Ubangiji. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan sirrin jalabi, sirrin na Ya Wahabu, in Allah ya so yadda, idan ka aikata shi kamar yadda za yi bayani a can gaba, in Allah ya so yadda, saka samu kuɗaɗe sosai a cikin wannan wata mai albarkan da muke ciki, bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, da Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Wannan sirrin idan za ka yi shi, za ka samu turare guda uku. Na farko akwai turare sandal na hayaki, amma in za ka samu turare sandal din, ka tabbatar ka samu mai kyau, original. Idan ka samu turare sandal na hayaki, sai ka kara samun turaren jawul. Jawul shi ma na za ka gan shi kamar itace haka. Sannan sai ka samu turaren ul. Akwai turaren da ake ce masa ul, hayaki ne shi ma. Idan ka samu wannan na turaruka guda ukun nan, sai ka da shi ne za ka ringa yin turare yayin da kake wannan wuridin. Wuridin da ake yi bayan idan za ka yi nafila raka biyu. Bayan Fatiha ka karanta abin da ya sawaka daga Alkur'ani mai girma. Bayan sallama sai ka yi miftahul amal, wato istighfari kafa 100, a salati annabi kafa 100, la ilaha illallah kafa 100. Sai ka fara yin wuridin sunan Allah mai girma, Ya Wahabu, Ya Wahabu. Ana yin adadin da aka yi shine 135,747. Ana yin wuridin 135,747, wato 135,747. Amma wannan wuridin za ka iya yin kwana 7. Za ka raba shi bakwai ne, sai ka ringa yin, za ka raba shi bakwai, kullum sai ka yi kashi ɗaya, domin a tsakanin kwana 7 ake so ka gama waɗannan adadin. Ina fata an gane. Na'am. Idan ka yi wannan wuridin, wato wuridin Ya Wahabu, idan ka yi 1000, sai ka karanta wannan hutuba. Wannan hutuban shine kamar haka: Allahumma inni as'aluka bi ismika alwahabu an tarzuquni rizqan wasi'an bighairi ta'abin wala mashaqqatin innaka ala kulli shay'in qadirun. Allahumma inna as'aluka bismika alwahabu an tarzuquni rizqan wasi'an bighairi ta'abin wala mashaqqatin innaka ala kulli shay'in qadirun. Haka ake yi kafa ɗaya. Kowane 1000 sai ka karanta wannan hutuban kafa ɗaya har sai ka kammala wannan wuridin da baki ɗaya tsakanin kwana 7. Kuma duk lokacin da ka gama ka yi kafa ɗaya ɗin nan, sai ka daga hannu ka roƙi arziki a wajen Allah. In Allah ya so yadda, idan ka yi wannan wuridin, za ka samu alkhairi sosai, za ka samu kuɗaɗe sosai. Amma waɗannan turaruka guda ukun da aka ce ka nema a farko ɗin nan, yayin da kake yin wannan addu'ar, sai ka samu garwashi kana dan zuba wannan turaren kaɗan kaɗan, hayakin yana dan tashi, kana yin wannan wuridin, insha Allah za ka sha mamaki. Wannan sirrin, sirrin jalabi ne na samun manyan kuɗaɗe. In ka yi wannan sirrin, za ka samu kuɗi sosai. Ko ba ka da sana'an yi, za ka dinga samun taimako daga abokanai, ana yi maka alkhairi sosai. Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu akan number wayar mu ko a tura mana sako a comment section ko a WhatsApp don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing.
Dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.